Kawai komai ya lalace. To shi ya ce to babban bakin ciki yana hawan Facebook, shi ne posting ina ya fara gani cewa da yake bara na yi aiki a zone ɗin Tudun Wada, Tudun Wada ɗan kaɗi na jan na yi posting ƙarfe 8:02 aka ɗaga tuta, ni na haska tutar, ya ce to insha Allah zone ɗin Tudun Wada da izinin Allah za a tattaki na Abi Abdullahi Hussein ta ɗaga. Nan take sai ni ga Malam Mustapha Arzai shi ma ya faɗi na cikin haka, Malam Sani sun faɗi na Kura, daga nan har Ruma, har cikin Zaɓi, har Zaria, a lokaci guda duk ake post. Kawai sai cika kai kai, ya ce lalle sun samu matsala. Sarki Shantu da suka ce ai babu wani abu da yake dukan musu zuciya kamar irin tattaki da kuma zaman aza. Ce oke, to ce to kai ya wannan bai ce to su ya haka ne, su haka tsarin sai kuma haka aka ba su. To kun ga ina son nuna muku muhimmancin yaɗa shi tattaki da kuma a tsara dama ko a cikin tsarinmu na Internet Forum akwai rubuce-rubucen yaɗa, jawo hankali da kuma faɗakarwa. Sannan kuma na san ko a bana a wata murna na Ashura da tattaki da aka yi na Director App da aka yi a Zaria, alhamdulillah, da yake mun samu zuwa. Akwai wasu yan uwa yan Birnin Gwari, wanda dai mutum ko bai san Birnin Gwari ba yana jin irin cases da suke fama da shi da bandits. To alhamdulillah, shi wannan dan uwan daga cikin su yake bayanin cewa bandits na cikin jeji a bara ma su yan uwan sun samu damar shiga har cikin jejin, su suka kira su, suka zauna su, suka yi musu bayani. Da suka ga an ɗauko sisters da baƙaƙen hijabi sun riƙe tuta ya Hussein, sannan brothers na sai suke ce, a ku ƴan Zakzaky ne dama? Sai suke ce ya ce to ce mana kai kuna zagin sahabbai ne da sauransu, amma wallahi malam Zakzaky an cuce shi, an cuce shi a ƙasar nan. Ya ce to mu ku zo ku rinka shigowa kuna mana. To a bara ma har majalisar ada an yi a cikin jejin tare da yan bandits ɗin. To har sun ji, ya ce a cikin jawaban da yake yi yake cewa sai da aka yi kwana 9, sai su jera kwana 9 ana a tashi yan uwa su shiga cikin jejin su zauna da bandits su yi masu jawabin Ashura. Suna cewa to lallai ashe Hussein na kowa ne, su ai an ce musu tun yana jinjiri ya rasu. Ashe dama Hussein har ya girma har ya haifi ya. To ma'ana dai wannan duk dai natija ce ta yaɗawa da kuma sanin yadda za a fitar da rahoto da kuma yadda za a yaɗa shi a lokaci guda da natijar da yake bayarwa a lokacin da ake yi. To alhamdulillah dai bana dai alhamdulillah mun samu nasarori na ɓangaren yaɗa wannan tattakin Abi Abdullahi Hussein wanda aka gabatar na bana. To shi ne dai a taƙaice muna son yanzu yan uwa su ba shawarwari wanda yake da wata shawara a taƙaice, insha duk da ba lokaci, minti 20 ne. Idan akwai mai wata shawara wanda kuma ya ga dacewa ta akan mu yi amfani da wannan fasaha ta bana, to kuma dai muna nema ga yan uwa, ba wai mutum ɗaya ne zai zauna ya yanke ya ce ga wanda a mu mun yi ta ne is open, ko wani yana da wata idea wanda ya ga cewa kuma ya dace a yi haka ɗin, to ko ne ma duk da na san ka ɗazu na ji Malam Ibrahim ya ce an ba da takardu, mutum zai iya rubuta shawarwari, to amma ban sani ba ko an rubuta tun da ba lokaci, ba mu san yadda za mu karɓi shawarwari ko kenan, sai dai mu ɗan yi abun brief haka a tsaye, brothers, sisters, ga mai shawarwari yadda ya ga ya dace kuma bana ya zama mu fito da sisters mutum da mu da yake dai duk shekara mu yan Internet Forum idan tattaki ya zo muna abin nan muna rarraba kanmu ne tun daga Kano akwai masu tashi masu tsaya a Kano zone ɗin Kura, Zone ɗin abin nan Kwanar Ɗan Gora, haka dai zone ɗin su Ruma, daga nan har Zabi, a cikin garin Zaria. Mutum muna zuwa can, can muke kwana domin mu rinka haifar da mu yan ko dama duk shekara muna to amma alhamdulillah, wannan shawarwari ne da ake nema zuwa ga. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum. Ina ganin mafi sauƙi shi ne mutum yana da shawara ɗin ya rubuta, saboda lokaci ya ja. Insha Allah, shirye namu dai shine kamar yadda aka saba, akwai yaɗa sako kai tsaye lokacin da ake yin sa. Akwai kuma tunda yanzu ana yin live, mutum zai iya live, amma shawara shine in kana yin live ya zamana ka kiyaye ne zaka inda zaka sa kyamara, duk wani abu da bai dace a kalla ba, tunda kaga shi live ba editing ake ba. Sauran da ake ɗauka ko biyu da ake ɗauka, muna zuwa a gida a nitse mu yi editing, amma kaga live ba ka da wani dama ɗin. Misali, kamar lokacin da nake live nan shekaran jiya a Dawakin Kudu, ko ɗan mata haka da suke kyalkyata dariya, ba ci zan yi kushu ba, kawai sai na juya kyamara ta kalli wani gurin. To ba buƙata a ce ana ƙasa kuma a gan mu ana tafiya ko ana tafkewa ko ana kyalkyata dariya da sauransu. Duk da lokacin da kaga irin wannan, to sai ka ɗauke kyamara. Haka kuma idan ka ga wani dressing wanda bai dace ba, shi ma ka ɗauke. Wannan ke ne wannan ya kamata a kiyaye waɗannan. Ko kuma ka ga wasu suna ɗan ba hamata iska. Akwai lokacin da ana rigima a markas, kawai wasu ƙoƙari suke, wasu ma live suke ana rigima. To duk da kaga ana wani abu da bai dace ba, to kakka ka ce a gurin, kuma bai ma kamata ma mutum ya ɗauka. To waɗannan abubuwan yana da kyau kiyaye su. Sannan kuma mukan tura, kamar yadda aka ce, mukan tura mutane ne su kwana, saboda maganin kada ma da safe ko a samu matsalar mota ko a tashi da ruwa ko kuma matsala waje, kamar wancan shekara da yake nan samu matsala wajen su nan inda aka ce zaɓin ba na aka tashi ba, da yake sun kwana ne a wurin, sai wani ba a samu matsala ba, kuma ba ni lokaci aka ɗauka ne ba aka kammala. Saboda haka muna buƙatar mu samu mutane da za mu tuttura ɗin ko ina da ina, saboda mukan samu ƙarancin mutane haka da za a tura. Sannan na biyu kuma, mukan sami yawan rahoton ne kan zama ya ɗauki yankin Kano ne kawai. Na san an sha tambaya ta ina sauran. Saboda haka muna fata da Allah waɗanda su ba a da'irar Kano da kewaye suke ba, ya zama sun ba da haɗin kai, sun kawo mana rahoton yankunan su, tunda rahoton muna tattara ne. Sannan kuma muna roƙon an sa mutum a cikin kwamitin da Allah ya yi aiki. Mun ga na bara mun kai wasu malam ne a kwadataccen lokaci, bai wata 2 bana da muka ba malam. Kuma kamar yadda dama muke yawa malam turi da nasa da na sosai, to wannan ma haka muke, mu kawo malam Sunusi da nasa da na sosai, shi ne zai kai wa malam nasa, tunda shi ne wakilin nan. To insha Allah za mu ci gaba da maintaining din wannan. Saboda haka yan uwa, da Allah da Annabi a taimaka.